2023. A yau ma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a tafsirin Suratun Nisa, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 43. Yau kuma insha Allah za mu tashi daga farkon aya ta 44. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل، والله أعلم بأعدائكم، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi. Yanzu baka ga ko ka duba waɗannan mutanen waɗanda aka ba su wani rabo, wani yanki, wata masaniya dangane da littafin da aka saukar musu, amma sai suka juya wannan, maimakon su riƙe shi a matsayin ni'ima, su yi aiki da abin da aka saukar musu da shi, kamar yadda ku ake so waɗannan dokokin da aka yi ta lissafa muku ku yi aiki da su. Akwai waɗansu da aka turo musu ko aka saukar musu da irin wannan dokokin a baya, amma sai zama yashtaruna dalalata, su suna amfani da wannan rabon da aka ba su na littafi, suna juya shi, suna sayan bata da shi, mana suna ba da abin da yake nake na shari'a, sai su karɓi abin da yake na bata, ta hanyar yadda suke ɗora mutane akan abin da yake ba daidai ba, ko suke tawilin abin da yake ya zo a cikin littafi ɗin, ga gaskiyar al'amari, ya zama da sun juye wannan gaskiyar. Me manufarsu? Wa yuriduna an tadillu sabil, abin da suke so kuma ku ɓace hanya, domin duk waɗanda suka ɓace hanya so suke mutane su masu sauran mutane su ɓace hanya, ba su so su ga wanda yake kan hanya daidai. Ubangiji madaukakin sarki na faɗa: waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa sawa'a. Kafirai haka suke kullum, suna ƙoƙarin ya zama kuma ku kafirta dan ku zama ɗaya da su. Akalla ba za ku zo kuna addu'a ma addu'an ta firgita su ba. In ka ce Allahumma a'izzal islam wal muslimina wa adhilla shirka wal mushrikin, ce da tare muke da shi. Wataƙil addu'a ma da yayi shi ma sai ta taba shi, adhilla shirka wal mushrikina, a ce shi ma din yana taba wani shirka. To kaga haka suke so, sun fi son ya zama mutane sun bi tsarin ko sun bi hanyar da suke kai. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa wannan aya an saukar da ita ne dangane da wasu manya-manyan malaman Yahudawa guda biyu waɗanda suke zuwa suna tattaunawa da Abdullahi bin Ubay bin Salul, suna ƙarfafa masa gwiwa akan cewa abin da yake kai da ra'ayinsa wannan abin daidai ne, har su dinga gaya masa wasu abubuwa ma da suke, wato bayan ƙarfafa shi, da suke nuna masa cewa zai ma iya jayayya da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ko abin da musulmi suke kai, zai iya jayayya da su, domin su suna da wani nasib min alkitab. Ka san waɗanda suke kafiran da suke an ba su littafi suna da wani yanki na haske na risala samawiyya, wani abin da aka saukar daga sama, suna da bambanci da kafiran da suke kafirai ne na gargajiya. Su waɗancan suna da, ko ba su bi ba, ba su bi dokokin da aka samu su ba, amma in sun zo suna magana, in suna kai kawunsu, suna da bambanci da waɗancan. Yanzu kaga ai su Yahudawa bayan da ba su ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'adhabin alim, ai sun sani zai iya yiwa. Amma kafiran Makka ba, ai su sai suka faɗa, suka ce wa in dai wannan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi gaskiya ne, kaji. To sai su ce to a nuna mana muga gaskiya ne, amma saboda wauta sai suka ce in dai gaskiya ne a yi mana ruwan dutsuna. To in gaskiya ne ba, a yi mana ruwan dutsuna daga sama ko a zo mana da azaba mai raɗaɗi. Kaga wannan yana nuna cewa su ba su da wani haske na risala samawiya. Yahudawa ku suna da haske na risala samawiya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aika Mu'adh radiyallahu anhu zuwa Yaman, sai da ya masa wannan bayanin, ya ce masa innaka ta'ti qauman ahla kitabin, zaka je wajen mutanen da fa an ba su littafi ne, suna da littafi. Yadda zaka je wajen maguzawan da ba su san a gargajiya suka sani da al'adu kawai, ba haka wannan tsarin yake a wajensu ba. In ka je da wannan tunanin, suna iya su kawo maka wani abu da za su iya su rikita kwakwalwanka, suna iya zuwa su kawo maka wani abu da za su iya sa ka cikin ruɗani. Saboda me? Saboda su suna da littafi, suna da an turo musu annabawa. Ko da abin sun jirkita shi ko an jirkita shi, har yanzu suna da wani abu na burbushin wannan littafin wanda kuma suna riƙe shi su amfani da shi, musamman idan an zo magana akan abin da ya shafi addini. Zaka ce musu littafi, zaka ce musu annabi, manzo, sai su kawo wannan abin da ya rage nasu waɗanda suke ɗauke da shi. Saboda haka utu nasiban, suna da wani yanki wato ainihin na littafi da aka ba su. Wannan Allah ta'ala ya ce utu nasiban, an ba su wani yanki. Wannan yana nuna cewa ba su ma gama ko ba su game sanin littafin ba, domin inda sun game sanin littafin da sai a ce kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ra'd, ya ce wa man indahu ilmul kitab, wanda yake da ilimin littafin gaba ɗaya kenan. Amma wannan nasiban minal kitabi ne, wani rabo aka ba su, wani yanki aka ba su daga cikin littafi ne. To sai zama wannan suna ɓatarwa. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, kuma wannan ɗabi'a ɗin ta yi malale, ta shiga cikin al'umma da yawa, musamman waɗanda suke wato mutanen da suka fara karatu. Abinda Bahaushe yake cewa ƙaramin sani kokumi, ƙaramin sani kokumi. Allazina utu nasiban min al-ilmi, waɗanda aka dan ba su wani wato yanki na ilimi, to sai gani in ba yi wasa ba ma suna batar da mutane, ko da niyyarsu sun so su shiryar da mutane, amma abinda za su yi din saboda ilimin wani yanki suka sani, ba su game sun san abubuwa da yawa a cikin ilimi ba. To wannan su kuma suna ganin abin nan da suka sani duniya kakkaf shine ilimi. Duk wanda bai zo da wannan abin ba, ko bai magana wannan abin ba, ko ba kan wannan, to jahili ne, ko bai san abin da ke ba, ko bai san ilimi ba. To kaga wannan dabi'a ce ta Yahudawa. Allah ya ji kan malam yana babu labari ce farko su ma farkon karatu haka ce ai wannan abin mu ma mun yi shi. In aka zo ana tattauna wata matsala, ya ce wannan abin mu ma mun yi shi. In dai mutum farkon karatu ne, kai kana ganin wannan ne kadai karatu. Ce lokacin nan Sheikh Hamad Al-Ansari, Allah ya gafarta masa da rahma, ce in mun zo ana tattauna mas'ala, da an kawo mas'ala mu ce a ai wannan shine kaza, wannan mas'alan wajibi ce ba wata fuska. Ce ai mala Albani ya ce kaza, mala wani ya ce kaza, mala wani ya ce kaza, amma akan wannan shine mas'alan. Yace kuma in duk maganar da muke zai shiru ina jin, sai mun gama sai cewa ma za qala ghairu al-Albani. Qala al-Albani, to shikenan abin da kai ka sani kenan, qala al-Albani ko ce to ma za qala ghairu al-Albani, ya ce sai mu shiru domin ba mu san ma za qala ghairu al-Albani ba. Wani Albani ba mu san me ya ce ba, mu abin da muka sani shine abin da Albani ya ce, mun ɗauke shi mun riƙe shi. Kuma malam ya sa abin da Albani ya ce, ya sa abin da malamin Albani ya ce, ya sa abin da har kan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ba za ka gan shi ya zama mai zafi ba, ya zama ɗan ra'ayin riƙau ba, saboda ya san wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan yana da hujja, wannan yana da hujja, wannan yana da hujja. Wataƙil ka yi kai ƙoƙari wajen rinjayar da wani ɓangaren ko wani ra'ayin akan wani, ba tare da wofantar da wancan da wancan da wancan ba. Amma in wannan ka sani kawai kai a tunanin kai menene ilimi wannan, me fatawa wannan, me daidai wannan, shi ne Bahaushe ya ce ƙaramin sani ko kuma za ka gani sau da yawa mutum ya fara karatu.
Abin da yake faruwa da shi kenan. Gwargwadon yawan karatunsa, gwargwadon sassaucinsa, gwargwadon sassautansa, gwargwadon ƙarancin karatu, gwargwadon tsananinsa. Saboda shi yana ganin in dai ba wannan abin, saboda shi ya sani ko iya abin da ya sani kenan. Dalika mablaghuhum min al-ilm, abin da ya sani kenan. Saboda ka gobe ya san wannan, ya san wannan, ya san wannan, to za ka gani ya ce to fil mas'alati aqwal. Shi to malamai sun tattauna, sun ƙari junansu ilimi, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ba zai ce ai wannan in dai ba wannan ba, ya zama ya faɗi a irin abin maganin Ibn Hazm ya ce wa sabata ma qulna wa batala ma qalu walhamdulillahi rabbil alamin. Ba zai zama haka ba. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Kaga waɗannan da aka bata utu nasiban min alkitabi, wani yanki ne na littafi aka ba su, wani abin suka sani, wani abin ba su sani ba. To sai maimakon su shiryar da mutane, yashtaruna dalala, sai suka zama wato kawai suna mabatar da mutane ne. Wa yuriduna an tadillu sabil, suna so ma kuma ku bata. Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Ubangiji ta'ala shine masani mafi sani da waɗanda suke makiyanku. Saboda haka ku bari shi ya ba ku labari cewa su waye makiyanku, domin kai abin da kake iya gani shine zahiri, fuska kake iya gani, maganan da mutum zai faɗa ma da baki kake iya ji, wasu ayyukansa na zahiri kake iya gani, amma zuciyarsa ba baka san me a cikin zuciyarsa. Allah shi ya san abin da yake cikin zukatan mutane. Shi yasa ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah shi ya fi ku sanin su waye makiyanku. Saboda haka ku tsaya ku saurara ku ji waɗanda Allah zai ce muku su ne makiyanku, ba sai zama waɗannan su ne makiyanku ajin farko. Allah ta'ala ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. To kaga ko wani yayi maka faran faran, ko wani ya ce maka a zo a haɗe, ko wani ya ce a zauna lafiya, ko wani ya ce a manta da addini, a manta da bangaranci, a manta da kaza, duk wanda yana faɗa ne da baki. Kai Ubangiji ta'ala ya riga ya gaya maka cewa ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud, al yahud, saboda hasada cewa me yasa su da suke ganin su ne mafifita a cikin al'umma, mafifita a cikin mutane, amma a ce kuma annabin da za a aiko shi mafifici na ƙarshe cikamakin annabawa, me yasa bai zo a cikin su ba? Saboda wannan hassadan ta sa su suka ƙi, tare da cewa har shirye-shirye suke na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har shirye-shirye suka yi, saboda su sun karanta a littafin, sun san zai zo, an gaya ba sun san zai zo ba, sifofinsu sun sani. Ba ɗaya daga cikin wanda ya karanta littafin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da amin sa yayi tafiya da shi, ya ce wannan ka koma da shi, kakka shiga da shi Sham, Yahudawa su gan shi za su gane cewa shine annabin da aka aiko, za a aiko ƙarshen zamani, za su iya cutar da shi, komar da shi. A lokacin da Abu Talib ya sa aka shishirye wasu mutane suka koma da Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka, ba shiga da shi Sham ba. To kaga shi ɗaya daga cikin su ya gan shi, ya ga alamu, sun san shi kenan. Ba sun san shi ba, Allah ya faɗa mana ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Ba sanin sa har yadda wato rayuwarsa za ta kasance sun sani. Sun karanta cewa zai ga inda za a haife shi, amma zai tashi ya bar wannan garin ya koma wani gari mai yawan dabino a nan Jaziratul Arab. Sai suka yi bincike suka ce a duba a ga wani gari ne yafi kowane gari yawan dabino. Sai suka gano Yathrib, Madina a yanzu, nan da inda yafi ko ina yawan dabino. Saboda haka sai suka ɗebi, suka ringa ɗiban mutanensu suna mai da su wannan garin. Shi sa ai babu wani juhur, babu wata jijiya ta Yahudawa a Madina. Mutanen Madina Ausu ne da Khazraj, su ne mutanen Madina. To me kai Banu Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza a Madina? Waɗannan Yahudawan su ne suka ɗibe suka kai su. Da suka kai su sai suka ce to nan ne annabin zai dawo. Yanzu mu duba mu ga menene tattalin arzikin garin. Ce gonakin dabino ne. Saboda haka suka ringa turo da kuɗi, suka ce duk gonar da aka ɗaga za a sayar, ku siye ta. Idan annabin nan ya zo, in a cikin mu ya zo shikenan ba mu da damuwa. In babu a cikin mu ya zo ba, nan garin aka ce zai dawo, mu muke riƙe da tattalin arzikin garin, sai abin da muka ce.
Kaga sun san shi, sun san garin da zai dawo su, shi yasa suka je. Shi yasa zaka gani ai da aka zo koran su din, ai suka ji suna ta sassare, yakhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Suka je suna rugurguje, suna faffasa, suna kakkarya itatuwan dabina, saboda sun ga dole za su bar garin, to ba sa son ma su bar wani abu da wani zai amfana. Da sun siya ne, suna so su ƙoƙarin su riƙe economy na garin, sai zama in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, dole sai ya musu biyayya. Wannan shine system din da suke amfani da shi har yanzu. Har yanzu abin da suke amfani da shi, shi za ka gani wani lokacin kai ta jin haushin shugabanni cewa an ce Yahuda sun ce ayi kaza, an yi. Yahuda sun ce ayi kaza, shugabanni sai an yi. Su ce a'a, to mu wannan abin ba abin da ya shafe mu ba ne, ba abin da ya dame mu ba ne. Mu yanzu ba shan inna ne ya dame mu ba, a kawo mana allurar basir mana, shawara da basir ko idan akwai rigakafinta a kawo a dinga yi wa mutane mana. Uwa uba a kawo mana allurar malaria da rigakafin malaria, allurar da za a mana ko sauro ya cije ka baka da damuwan malaria. Ba shi ne damuwan mu ba, ba shi ne cututtukan da suke damu ba. Shugabanninmu ba su sani ba, sun sani. Amma tunda waɗancan da su suke juya tattalin arziki su ne za su ce kuɗinka sun yi sama, komai lalacewanka in suna so su ce kuɗinka suna sama, komai ƙwazon da kake da shi, ka fitar da fetur, ka fitar da kayan gona, ka fitar da me kai komai, amma kullum kuɗinka yi ta ƙasa. Duk tunanin ma masana tattalin arziki da lissafin su, duk calculation ɗin su ya ƙare, in ka ce yi mana bayani me isa kullum kuɗin mu yake yin ƙasa, wataƙila wasu ce ai saboda komai shigowa muke da shi, komai kaza. Ce akwai ƙasar da ruwan shan da za su sha sai an shigo musu da shi ƙasa. Mu akalla muna noman shinkafa, muna noman dawa da masara da gero da alkama da sauransu, ba kuma wanda zai je ka mana ruwa dai daga wani waje a ce za mu sha. Akwai ƙasashen da ruwan da za su sha sai an siyo musu shi daga wata ƙasa, sai an kawo musu shi ƙasarsu sannan su ɗauka su sha. Amma in ka kalli kuɗinsu kuma watakil shekara 5, 7 baya da kasan kuɗin, in ka ji za ga darajar kuɗin haka take, darajar kuɗin ƙasan ka ba darajar kuɗin wasu ƙasashen. To kaga waɗannan Yahudawa tun wancan lokacin sun gane dabaran cewa in suna so su juya mutane, in suna so su juya shugabanni da mutane da kowaye, su riƙe tattalin arziki. Shi yasa ba abu ba ne na suka ko wani abu wanda yake mara kyau a ce musulmi sun dage sun mai da hankali wurin haɓaka tattalin arzikinsu, don tattalin arziki shi yake baka damar bakin magana, shi yake baka dama a ce to in za a yi abu ma a ce to ya kake gani, a shawarce ka ko. Amma yan san wannan ƙasashen da ake ce musu yan rabbana ka wadata mu, waye za a yi wani abu za a shawarce su? Ba abin da za a shawarce su. Za a ce musu kawai ga abin da aka yanke, ga abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke, ga abin da Majalisar Barka Duniya ta yanke, ga abin da haka, a ce kawai ku je ku aiwatar da wannan. Ba wanda zai tambaye ka cewa ko me kake gani, ko me ra'ayinka, ko menene ka. To amma in an san akwai wani abu da kake tabukawa a ɓangaren tattalin arziki, ka dogara da kanka, kana ma bawa duniya abu kaza da kaza da kaza da kaza, to sai ka gani ko taron dangin aka kai maka ana ta barazana, ana zazzara ido, a yi guru haka nan a dawo. Ba ga Rasha ba, a ƙasashen duniya duk yanda suke tun yaushe suke wannan barazana, ko za mu yi kaza kaza ko. To amma da suka ce ma mun daina ba wa duniya alkama, mu ma nan sai da idanuwa suka zaza aka ce fulawa za ta yi tsada saboda abin nan Rasha ta daina, za ta daina ba da alkama, Ukraine ana yaƙi za a daina ba da alkama. Kaga suna da ta cewa suna da motsin da suke a tattalin arziki kenan. Dole ne a ringa tattaunawa da su, a koma a zauna akan teburin shawarwa. Amma in baka da wannan magana tattalin arziki, ba wanda yake ma da tunaninka ko ya tunanin cewa ya kamata akwai wasu 'yan adam a ciki suna da haƙƙi, ya kamata kaza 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 kaza. Wa kafa billahi waliyan, Ubangiji madaukakin sarki ya isa ya zama wanda Allah ta'ala ya tsayawa a matsayin wanda ya jibinta masa lamari, to wannan ya isar masa, bai da buƙatar wani abu, bai da buƙatar wani taimako. Wa kafa billahi nasira, wanda Ubangiji ta'ala ya taimaka masa ya zama nasir ɗinsa, to bai da buƙatar wato ainihin taimako na kowane irin mutum, baya da buƙatar taimako na kowa.
Ko abin da muke karanta a littafi ya ce la nabiyyun mursal wala malakun muqarrab, ko wani annabi wanda yake mursal ko kuma wani mala'iki wanda yake mai kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. In dai Allah ya ce kafa billahi nasiran, in Allah ya zama mai taimaka maka shikenan. To ai ka kai makura ko? Shine Annabi Ibrahim abin da da za a jefa shi wuta, mala'ikin ruwa ya ce ina kana so in taimaka in zuba ruwa ya kashe wannan wutar. Yace in dai taimako daga gurinka ne, ba shi nake buƙata ba. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na'am.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا، ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم، واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Ubangiji ta'ala ya ce min alladhina hadu, waɗannan daga maganan waɗanda ake yi ɗin nan, duk da cewa ana magana Ahlul kitabi ne, Yahudawa da Nasara sun shiga ciki, amma wato sau da yawa in an yi magana Ahlul kitabi ya fi waɗanda aka ba littafi ko waɗanda suka canja littafi ko waɗanda suka yi kaza a cikin littafi, maganan ta fi tinkarar su Yahudawa, saboda asalin littafin su aka saukarwa. Ai su Yahuda Nasara da suka zo, wasu gyare-gyare ne aka yi a cikin littafin aka ba su, sai zama wato kamar wancan ne asalin littafin, wannan gyare-gyare aka yi. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, haka Annabi Isa ya ce, na zo ne da wasu abubuwa da aka sa muku doka akai, wasu da aka hana ku, yanzu na zo in ga muku cewa an halatta muku za ku yi. Saboda kaga asalin littafin ga waɗanda wato ainihin suke da shi can. Shi sa su da ai Yahuda ma ba su ɗaukan cewa su Nasara ma har wannan littafin suna da wani iko da shi a kansu. Koransu suke ko nuna musu suke ma su ba komai ba ne. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in. Ta wannan duk abin da suke shirme ne, ba akan komai suke ba. Sai a ku ne akan shirme. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Ja ku ne ba akan komai kuke ba, tunda kun makalkale tsohon abu da aka baku kuna kai a kansa, ga sabon abu da aka zo da shi kun ki karɓa, kai ku ne ba akan komai ba. Wannan sai a ai kun ga asali, me za mu je mu karɓi kuma wani sabon abu da ya zo, wannan abin da kuke lastum ala shay. To haka suke yaƙi suke a tsakaninsu, gaba ce mai ƙarfi tsakaninsu. Sai da musulunci ya zo ne su ga kuma duk gaba ɗayansu musulunci ya haɗa su, ya musu gudun goro. To daga nan kuma su kuma sai suka haɗa kansu, suka juyo suka fuskanci musulunci suna yakansa. Saboda haka sai zama nan kenan Ubangiji ta'ala yana magana ne akan Yahudawa, minal ladina hadu, waɗanda daga cikin waɗansu waɗanda suke Yahudawa. Kaga adalci na Ubangiji madaukakin sarki. Yanzu duk lokacin da aka ce Yahudawa, abin da yake zuwan maka a zuciya ko a cikin kwakwalwanka shine rashin kirki, rashin mutunci, zalunci, cuta. Da ko mutum aka siffanta shi aka ce ba Yahude ne, ga gani za a cika wanda kenan baya da kirki, mutum ne mai son kansa, mutum ne mai shirya makarkashiya, mutum ne mai kaza, mai cin duniya, mai bin diddigi, mai neman al'aurar mutane. Nake mamakin waɗanda Yahudawa suke da al'aurarsu, ba wai al'aurarsu ta jikinsa ba, wani laifi da suka yi suke suna nan suna aje da shi. Ta yi yawa masu waɗanda suka yi laifin masu manta sun je wani lokaci su za su haɗa laifin mutum ya je, su kuma suna ajiye da shi. In wani lokaci amfaninsa ya zo sai su ɗauko. Muna sa a yi abu kaza, a wannan ya saba al'adarmu, ya saba kaza, mu ci a To abu kaza da kai shi ya yi daidai da al'adan ku da dabi'an ku ne, wani abu kaza, ai gashi ba kai ne wannan ba. Sai ce eh, shi ne ko. An ce wani mutum da ɗaya daga cikin wanda ya yi fito na fito da harkan abin polio ɗin nan, ya ce shi ba za a yi kaza da kai ta magana a kansa. An ce wasu suka kira shi suka ce masa, wasu kira shi ne su yi masa murna, murna me? Gashi abu kaza da yi kaza da kaza, ya ga duk abubuwan nan, ya ce to shi kenan, ya gode, tunda ba abu ne da za ka Musa ba. Ya ce ya gode. Aka ce to masha Allah. To amma yanzu ga abin da ake so, ana so ya zama shine mai shelanta harkan polio. Ya ce ba damuwa. Ya je kuma, saboda in ba ka ba za su tozarta mutum, za su tona masa asiri, kuma kai ka sani abu ne da gaske. So tatabbu al'aura, suna bibiyan al'auran mutane su riƙe su ajiye. In kaga sun yi banza da mutum ko sun ajiye, wannan bai damu ba, to su ba sa ganin cewa wannan yana da wani tasiri ko a cikin al'ummarsa ko ba shi da wani tasiri, sai su rabu da shi. Amma in sun san mutum yana da wani tasiri, yana da wani influence, to suna nan sai su bi ta bin al'auransa sai sun samu wani abu da za su ce abin nan. Shi sa kaga mutane suna ta yin wasu abubuwan, kana gefe kana ta zagi, baka san abin da yake ciki ba. Abin da ake ba da misali, wai kusa da ake kafawa akan katako, sai katakon yake cewa da kusan, "Kina suka na." Ana buga kusa a jikin tana huda katakon ko, sai katakon yake kokawa cewa, "Ke kusa, kina huda ni." Sai kusan ta yi dariya ta ce, "Dan baka leka ka ga abin da yake bugo ni bane." Mana katakon nan da zai leka ga gudumar da take sakkowa kan kusan nan, da sai yayi haƙuri ya ce to ita ma kusa ba yadda za ta yi ko. Da wani lokacin wasu abubuwan da kuke gani a ƙasashenmu, wallahi haka haka al'amarin yake mu da shugabanninmu. Wani matsawan wani abin da kake gani kake inda za ka ga pressure abin gudumar da take sauko musu, sai ga watakila wani abin ma suna kawaici, suna ɗan ƙoƙarin su rage shi da sauransu. Saboda me? Saboda Yahudawa. Adalcin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da zai maganin Yahudawa nan, tun da ba du gaba ɗayansu ba ne. Wurare da yawa in Allah Ta'ala zai magana sai ka ji ya ce ai daga cikinsu. Wa min duk wannan zaluncin nasu ba da Allah zai zo yi magana a kansu, ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka. Qintar ko nawa ka bashi ajiya, zai zo ya kawo, ya ɗauko abinka ya dawo maka da shi. Wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Akwai wanda ko dinari ɗaya ne naka yi shiga hannunsa, to sai in kayi iyayi sannan yayyafe fitowa. To kaga wanda adalci, duk yadda aka san su da cewa duk lokacin da zaka yi mu'amala da su bai Yahude, duk lokacin mu'amalan kasuwanci, mu'amala za ce muka ga hula, saboda yadda suke da zalunci da cuta da me. Wani yana cewa duk lokacin da ka je za a rubuta wani agreement da kai da Bayahude, to a rubuta da biranka, kar ka yadda ya ɗauko biransa ya rubuta, saboda zai iya ɗaukowa da biransa a rubuta, a komai, a yi signing a takarda, ka karanta, ya sa hannu, ka sa hannu, ya baka takardar ka naɗe ta. Bayan 'yan kwanaki wannan takardar ta koma fara tas, dama haka biran yake shi na 'yan kwanaki ne, duk rubutun da aka da shi na 'yan kwanaki ne, takardar ta koma fara. Saboda ka kana kuzun cewa kana da agreement da aka rubuta, a ce je ka ɗauko agreement da kana ɗauko a buɗe ga farar takarda, ce ko kana shaye-shaye ne. Kada ka ce zaka kawo shaida, kai ka zo ka kawo mana farar takarda. To akwai wani bayani da zaka yi ma a wannan gurin? Ba wani bayani da mutum zai. To duk da haka, amma ka gani Ubangiji Madaukakin Sarki sai ce akwai masu adalci, akwai masu gaskiya a cikinsu, akwai waɗanda ma suka musulunta, musuluncinsu kuma ya kyautata, irin su Abdullahi bin Salam, saboda adalci na Allah. Allah ya ce minal ladina hadu, wasu daga cikin Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, sukan canja kalmomi na Allah da aka saukar musu da shi a cikin littafansu, Su canja musu guri ko su canja su daga maudu'in da aka saka su don su faɗakar, don su kai wannan saƙon, sai su canja su. Malaman Larabci suka ce, ina hikima? Ubangiji ta ya ce yuharrifuna al-kalima, wannan jam'i, an mawadi'ihi. A wajen su malaman Larabci sai a ce an mawadi'i, an mawadi'iha, domin kalim ko kalmomi ne ai ko damirin jam'i kuma yana zama da damirin ta'anif da su a ƙa'idan su ko a yanda suke magana ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'iha, don kalima ne ba kalma ba ne ba ko kalam ba ne. Shine suka ce, Zajjaj ya ce da Wahidi suka ce ai a ƙa'idan Larabci ɗin idan ya zama jam'i ɗin aqallu min al-mufrad ya halatta ya haka. Kaga wannan jam'i ɗin kalim, kalima ko kalima, wannan kalima za ga harafi nawa ne? Harafi huɗu ne: kafun, lamun, mimun, ta. Jam'in su kuma fa kafun, lamun, mimun. Saboda ka aljamu aqallu min al-mufrad. To suka ce duk lokacin da aka samu aljamu ala aqallu min al-mufrad ana iya yin haka. Kar ka ce me yasa to damirin nan ya'udu ila menene? Ila ba in dai ila al-kalim ne zai zama ha. A ce eh, ila al-kalim ne kuma ya zama hi ko hu, saboda jam'i din kalmominsa ko harafansa ba su kai yawan harafan da suke cikin mufrad ɗinsa ba. Idan kuma jam'i ya zama haka, to shikenan ana yin haka. A jam'in da bai zama haka ba shine ba za ka yin haka ba. Yanzu kaman ka ce kalam harafi uku ne, jam'insa kuma fa aqlam, kaga harafi biyar ne. To da suka ce in wannan ne ba za ka iya yin haka ba. Wallahu a'lam. Suna canja kalmomi su juya su su yi tawilin su. Wa yaquluna sami'na wa asaina, sai su ce in an karanta musu ayoyin ma Allah sai su ce mun ji da bakin su, wa asaina da zuciyarsu. A zuciyarsu shine nifaq kenan. Yace mun ji, amma a zuciyarsu su ci su kudirce cewa ba za su yi aiki da wannan ba. Ko ma yaquluna sami'na wa asaina, suna faɗan hakan ma kiri-kiri, sai mun ji amma ba za mu bi ba, ko za mu saba wannan al'amarin. Imane duk biyun yana iya ɗauka. Wasma' ghaira musma'in, ce to ka ji yadda ko ji yadda waɗanda za su ji abin da yake suna karɓan su za su karɓe shi. Wannan ya zama madah kenan, an yabe su kenan, waɗanda suke su ce faɗa mana, in ka faɗa kuma jiyar da mu, an ka jiyar da mu kuma ka jiyar da waɗanda za su ji abin da za su yi aiki da shi. Ko kuma ya zama wasma ghaira musma'in, ai wasma la sami'ta, ka jiyar da mu ba za mu ji ba, ka faɗa ba za mu yi amfani da shi ba, ba za mu yi aiki da shi ba. Wa ra'ina, sai su ce kuma ra'ina. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya hana mu'minai ko la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u, cewa idan ya zama kalma, wannan koyar da ladabi ne na magana da Allah yake wa bayinsa, cewa in ya zama kalma tana da harshen damo, to in ka zo za ka yi magana, idan akwai wata kalmar da take ita tana nufin abin da kake so ka faɗa, ita kuma ba ta da harshen damo, saboda ka sai ka karɓi, ka ɗauki wacce take ba ta da harshen damo, saboda kar wasu su zo su yi amfani da ita akan harshen wata manufar da ba kai ita ba kai kake nufi. Kamar su Yahudawa ɗin yadda suke, dan su ce ra'ina, wai ra'ina suna nufin sun mai da abin mudaf da mudaf ilayhi ne. Ra'ina wai wawan mu, wawan cikin mu, haka suke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ra'ina din kuma a lokaci guda tana nufin unzurna, istami' ilaina, saurare mu, dan jinkirta mana, ji abin da za mu fada. To kuma su ba in sun zo Yahudawan sun fada, abin da suke fada daban, abin da suke nufi daban. To sai kuma su ma musulmi suke fada su ce da ya Rasulullah ra'ina, sai Yahuda su ta kirkilewa da dariya, sai ga su nan ba shi su ma din suna zage su. To shine duk da innamal a'malu binniyat, su ga abin da suke nufi, amma dai kar a ba waɗancan wani farin ciki su ringa jin cewa Gashi sun haka wani rami, mutane sun faɗa. Saboda haka Allah ta'ala ce ku daina faɗan wannan ra'ina ɗin, ku ringa cewa wa qul unzurna wasma'u. Duk wanda kace unzurna, saurare mu, wasma'u, ji abin da za mu faɗa, kaga babu maganan zagi a ci. To duk lokacin da aka ce wato ainihin akwai wato kalma mai, idan kuma mutum ya amfani da kalma mai harshen damo, to kai mai ji din sai ka kyautata masa zato, ka ɗauki ma'ana mai kyau. Zannu bil mu'minina khaira, ku zatar wa mu'minai alkhairi. Kada in mutum ya faɗi magana, in dai tana da wata mafitar, tana da wata hanyar, tana da wani ma'ana, to ɗauki ma'ana mai kyau, ka ce ga abin da yake nufi, don ka kyautata masa zato a zauna lafiya. Kar ka ɗauki cewa ga wanda take nufi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Saboda in aka yi wannan, shikenan, sai a shine ake ta samun rigingimu a cikin mutane. Saboda wani mutum zai faɗi magana, shi ba abin da yake nufi kenan ba, ba wannan abin yake faɗa ba kenan. Wataƙil ko masu fassara ko kai shaiɗan ya fassara maka ita a cikin zuciya, ka ji ta cewa wannan abin ga abin da ake nufi. Shi sa abubuwa da dama da za a ji yanda asalinsu yake, da sun warware cikin sauƙi. Wani abin da zai iya sa a yaki akan wata magana, wata kalma din, wataƙil da za a zo, da ba a zo an tada jijiyar wuya akan wannan kalman ba, a zo a ce wai me kake nufi ne da kace kaza, akan me kai wannan magana? Ta aini ina nufin kaza, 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 kaza. Wallahi akwai wani mutum da ya zo ya sami malam, Allah ya shigarsa, yana da rai, ya zo ya same shi a ofis, muna zaune, ya ce masa, malam, akwai wani magana da kake faɗa a karatu, ina jin damuwa maganan nan, kaji, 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 kaji maganan nan, na daɗe ina jin damuwa, amma kawai na yanke cewa bari in zo in same ka malam, na yi maka maganan nan. Sai malam ya dariya, ya ce eh, haka ina faɗa wannan maganar, amma ka ji abin da nake nufi. Wallahi sai fashe da kuka, sai fashe da kuka, saboda shi inda ya ɗau magana daban, abin da yake tunani wannan maganar da ake faɗa ɗin, abin da yake tunanin take nufi, ko wasu ake yi wa wannan maganar. Wani ce musu, a kaji, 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 wannan maganar ma wani abu ne da ni ya shafa, maganar ma shi a kansa yake yin ta, don wani abu ne da ya shafe shi karan kansa yake magana a kai. Amma in ta kama a karatu, wani lokaci sai ya faɗa, sai wasu su ɗauka cewa ga abin da yake nufi. Da ya yi masa bayani sai fashe da kuka, yace malam, kai haƙuri, wallahi ka tsica, ai ba wani abu, wannan abin da kai yafi komai daraja da ni burge ni da ka zo ka ce min gashi, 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 gashi. To haka ne, akwai abubuwan da in an faɗa, in baka san me ake faɗa ba, sai ke ta abin da an ce wai mai gari ya zo wucewa ta bayan wani gida, sai suka haɗu da wani, suke gaisawa. Sai ce, mai gari, daga ina kake? Sai ce, wala da kasuwa nake, wannan godiyar ta da ka sani ita na je na siyar. A daidai lokacin cikin gidan, bayan gida ne suke, katanga ta raba su, cikin gidan akwai matar gidan, ita kuma tana wanke-wanke haka, wasu irin yadda ake ɗan shanya ƙanzo da miya akan rumfa. To wani ɗan akuya haka nan da take kiwo ya zo ya taka rumfar haka, yana so ya ciyo wannan ƙanzar. Garin taka rumfar sai in ruguzo da rumfar. Lokacin ya ruguzo da rumfar nan, ta juya ta ga ruguzo da rumfa. Lokacin mai gari yana gaya wannan cewa ya ji ya siyar da godiyansa. Ita matan nan ta ji haushi, ta juya ta kalli ɗan akuya nan ta ce, to gobe kuma sai kawo uwaka. Mai gari yana baya ya sai da godiya, kuma ya ji an ce gobe kuma mai gari gidan waye wannan? Aje a nemo, yanzu aje a nemo mai gidan, ko da a kawo shi, ko da rai ko ba rai, ko matarsa ta yi laifi. To amma da za a je a ce me ya faru kika faɗi wannan maganan, da ce wallahi ka gani ɗan akuya ne ya hau kan rumfan nan, kanzo sai mun ɗora shi a kai, to sai je na hawa ya ruguzo da ita, nace to gobe kuma ma ga abin da za ka.
To shikenan, sai mai gari hankalinsa ya kwanta ko? Da shine sau da yawa magana in an faɗe ta ana buƙatan abi shi wanda ya faɗa ɗin, a ce me kake so ka faɗi, ka ce ne me kake nufi da wannan magana, me ka ce, me yayi manufanka, me kake, wani saƙo kake so ka isa. Wataƙila abin da duk ake zato ko abin da zai fito fili mutane da yawa ko mafi yawan mutane su fahimta daga wannan maganar, wataƙila ba ita ce manufar shi wanda ya faɗi maganar ba, ba abin da yake so ya faɗa kenan ba, ba saƙon da yake so ya kai kenan. Shi sa abubuwa sai an bi a hankali ko. Wa ra'ina, sai su ce ra'ina, wawanmu, suna so su soke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Layyan bi alsinatihim, dan su juya harshen su, suna juya harshen su, sun iya juya harshe su yi magana, su yi magana ka ji kamar ga abin da suke faɗa, amma ga wani abin da suke faɗa. Ai sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ce assalamu alaik, assalamu alaik, layyan bi alsinatihim. Wai su suna nufin sun ce assalamu alaik, assalamu kuma mutuwa, muna yi maka fatan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma wa alaikum. Shi sa hikima kenan, in waɗannan suka yi sallama ka ce wa alaikum, an abin da suka faɗa mai kyau ne, wa alaikum kuma mai kyau ne, mai abin da suka faɗa mara kyau ne, wa alaikum. Shi sa Nana Aisha wani lokaci ta ji ta ce Allah ya tsine musu waɗannan, ya Rasulullah ka ji abin da suke faɗa? Ya ce a mumini fa ba mai tsinuwa ba ne, mai ni ma baki ji abin da nace musu, nace musu wa alaikum, ai na ji abin da suka faɗa. Kuma da in sun yi fatan mutuwa, afa in mitta fa humul khalidu, in kai ka mutu su za su dawama ne? Da waɗannan da waɗanda suka yi da waɗanda suka zo bayan su da waɗanda duk ina suke, duk sun tafi, ba wanda zai dawama. Don wani ma yi maka fatan mutuwa ba ta wa kansa lokaci yake, don kowane lokaci kowa yana da lokacinsa. Walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wa idza lam yati ajaluha ba sai shi mai fatan mutuwa ma ya zo ya mutu ma, ai kai da ake taimaka fatan mutuwan ma kana nan, sai lokaci yayi. Wa ta'anan fi dini, kuma suna yin haka dan su suka ga addini, mana suna kakkarya wasu kalmomin dan su suka da addini. Wannan sun ta yin ƙoƙari su samar da, su shigar da irin wannan cikin Alkur'ani. To amma ina, Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan babu wannan ƙofa din. Suna yi su je su dan ɗauke. Akwai wani mushaf da suka fitar da shi kwanaki can baya, yan shekarun baya, sai suka je wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, sai suka cire gaira din kawai, wa man yabtagi al-islam dinan. To kaga wannan ai ya canja ma'anar, ya canja ma'anar bayan an cire me gaira kawai. To amma ba su sani ba cewa ko da kai zaka karanta gaira, indai kana karanta Alqur'ani ko zaka karanta yanda suka sa, sai ka ji a jikinka cewa ba daidai ka karanta. Duk wanda yake karanta Qur'ani ya dace Qur'ani ya sani, kana iya hadda Qur'ani ka zo ka karanta wani waje ba daidai ba, amma wallahi ko ka wuce ka ji a jikinka wurin nan ba daidai ba ne ka karanta, sai dai watakil baka gano meye ba kai ba, meye ka cinye ko meye ka ƙara ko me, amma dai sai ka ji a harshenka, ka ji a zuciyanka cewa akwai matsala, akwai matsala. So ba san wannan gaira, suna ganin gaira yan kalma ce karama, in an cire ta shikenan. In an ɗau lokaci sai a ce to ai gashi na Qur'ani ma yana cewa wanda ya riki musulunci a matsayin addini to shi ne zai asara. Ya ce gashi na cikin Alqur'ani. Ya ce musu to ai ko Alqur'ani fa ba wannan shine asalin Alqur'ani ba, ba shine asali ba ko. Alqur'ani asalinsa shine wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin, abin da yake ƙirji ne. Abin da wani bature ya gaya wani kenan, yace ai shirme kake in ka ce a koko ne Qur'an, ƙwace Qur'anan da suke hannunsu da a koko ne su. Yace ai wannan da ka gani din daga zuciyarsu suke kwafowa suna rubuta shi. Yace idan da zaka je duk Qur'anan da suke hannun musulmi ka ƙwace su duk, a ce ka sa wata doka da za ta sa ka iya ɗauko su kakkaf, ka je ka zuba su a ruwa ko ka saka su a wuta ka ƙone. Ya ce akwai mutanen da aka ɗauko su aka ajiye su a ɗaki daga safe kafin rana ta faɗi sun sake rubuta wani. Saboda shi ba wai daga ba shi na littafin na rubucen ba shi ne asali ba, shi na rubucen photocopy ne, na asalin yana ina? Yana zuciya. Saboda ba shi sa suka haƙura.
Yanzu ba Yahude da me yana da wani tunanin ya kawo wani canji, ko ya canja wata kalma, ko ya goge wani abu, ko ya ƙara wani abu a cikin Alkur'ani? Ya ɗeba ƙauna, ya san wannan abin ba zai yiwu ba. Sisa sai dai su yi wani abu, sai dai su raba mutane da Alkur'ani, ɗabbaka shi, karatunsa, duk wannan sa iya yi. Amma dai zancen su ƙara ko su rage, yanzu su da kansu ba sa wannan wato giringidin abin da rawa kan cewa bari mu kawo wani abu a cikin Alkur'ani. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, ina ma dai su ce mun ji mun bi abin da aka zo mana da shi, wasma', su ce kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ji abin da za mu faɗa ko tambayar da za mu yi, wanzurna, saurare mu mana. Su yi amfani da kalma ta ladabi, kalman da ba ta ɗaukan wata fuska in ba fuskar da za a fahimta ko fuskar da ake nufi da aka yi magana da ita ba. Da sasi haka, Allah ta'ala ya ce lakana khairan lahu, da wannan ya zame musu alkhairi, wa aqwama, da wannan kuma ya zame musu mafi daidaito, su zama da sun zama daidaitattun mutane. Walakin, amma Allah ya ce su waɗannan mutanen la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu. So tsino Allah wannan Allah ya ba mu labari a gurare da yawa a cikin Alkur'ani cewa wasu waɗannan Yahudawa waɗanda ba su bi kan daidai ba, Allah ya tsine musu. To wannan tsino Allah kuma ita take bin su har yanzu. Ai duk wannan abin da aka faɗa cewa su suke juya tattalin arziki a ƙasa, su suke su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, har yanzu a cikin tashin hankali da fitina suke. Saboda duk wanda yake kan wannan abin da yake ta tunani kullum yana dudduba ne kan wani ya zo ya kamo shi, kan wani ya gano abin da yake, kan wani ya zo ya ce zai rama abin da aka yi masa baya. Sun san sun cutar da mutane. So kullum tashin hankalinsu suna tunanin cewa mutane sun san fa abin da muka yi musu, ko abin da muke musu, ko abin da muka yi wa iyayensu da kakanninsu. Waɗannan ɗabi'ar ɗan adam kuma duk ran da ya sami dama in ya tashi zai rama. Kuma ramuwar gayya na mai rauni da ya sami dama to ta fi ta kowace abin nan zafi, ta fi ta kowanne raɗaɗi. Saboda haka wannan yana taya musu da hankali kullum. To ina ma tashin hankalin da ya kai cewa kai kullum rayuwarka shine ya za ka ruguza wani, ya za ka kai kullum rayuwarka shine mutane. Ai kaga duk wanda ya zama haka, ko ba a cikin Yahuda ba ne ko a cikin musulmi ne, ya zama kai baka da rayuwa sai mai suwa ne suke ciki, mai wane yake ciki, mai wa, ai ka gamu da tashin hankali da bala'i. Kullum a cikin bakin ciki kake. Saboda dai abin da zaka yi ta gani din ba abin da zai faranta maka rai ba ne, tunda ba kai ne kake gudanar da al'amura ba, waɗannan kuma bayan Allah ne. Allah yana yi wa wannan, ya ɗaga wannan, ya ba wannan abin da yake so, ya fifita wannan, ya haskaka wannan. Kai kuma tunda kullum idan ka yana kan mutane, baka da aiki sai sa ido, to ka gamu da me? Tashin hankali da fitina da wahala. To su ma abin da suke ciki kenan. Duk wannan abin da suke da kyalkyal na duniya da suke ciki, wallahi a cikin zuciyarsu cikin zafi da kuna suke ciki. Su da kansu suna magana, suna cewa suna mamaki yadda suke ganin mutane, misali ƙasashen da suke raina waɗin suke azabtarwa suke, suna ganin mutane wai in aka nuna sai su ga suna ta dariya. Yanzu duk bala'in da ake ciki aka samu kai a ciki a ƙasar nan a baya, da fitinan da muka shiga da abubuwa, ya hana mu mai dariya mai walwala? Ko da in ka zo siyan wani abu ne kuma ba kuɗi, ba transfer, ba mai ranka ya ɓaci. In ka wuce kuma ka ga abokinka kuka yi magana kuma sai kuma ka ga mutum yana dariya. To wannan abin mamaki suke yi, mutane da talauci, ba wuta, ka kasa bacci, ba ruwa, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, komai ga yanda yake. To ya mutanen nan kuma muna ganin su suna dariya? Su kuma ka je ka kalli yanda in sun nuno ƙasashensu da titi da fitila da motoci masu kyau da titi da raɗe-raɗe ko, amma lura da fuskokinsu akwai walwala? Ba walwala, ba walwala a fuskokinsu. Duk waɗannan abubuwan na more rayuwa ga sunan suna da su ƙari, kullum ƙirƙiro wasu suke, amma fuskokinsu ba walwala.
Shi sa zaka ji yau an ce wannan ya kashe kansa, gobe wancan ya kashe kansa, wani haka kawai ya je ya ɗauko bindiga cikin mutane, kawai ya buɗe wa mutane wuta. A kama shi a ce me yasa, ya ce shi kawai haka yi. Saboda ya rasa me zai yi ya ji farin ciki, me zai yi ya ji nutsuwa a zuciyarsa, me zai yi ya ji kwanciyar hankali, babu. Saboda abu ɗaya ne, su kuma ba su da shi. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Isa wannan zikirullahi din mu da muke da shi, isa duk kunci duk wahala zai ga kuma mutane ana ta walwala, ana ta abin gashi hali inda za a ɗauko 1/10 tsananin da ake ciki a kai musu, wasu ba kuka za su. Amma kuma rayuwar tana tafiya gashi nan yanda abubuwa. To shine Allah ta'ala ya ce su ya tsine musu. To tunda Allah ya tsine musu, ba abin su da zai albarka, ba abin su da zai albarka. Su ta yi, su ta yi, su ta yi, sai su shekara 20, 30 suna shirya wani abu da suke so ya faru. Sun yi planning cewa daga yanzu zuwa shekara 30, wallahi sai an yi shekara 27 ko da 8, sai wannan abin ya ruguje, ba ma sa buƙatar sa. Wahalar da suka shekara 27 duk ta tafi banza. Sun kashe kuɗi, sun kashe mutane, sun kashe lokacin, sun menene, amma saboda me? Allah ya tsine musu. Shi sa musulmi yayi iya yadda zai yi ya kauce wa duk wani abu da aka ce akwai tsinuwar Allah a ciki. Domin kaga abin da Yahudawa ya same su, Allah ya tsine musu. To sai Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba mu labari cewa la'ana Allahu man fa'ala kaza, la'ana Allahu man fa'ala kaza, ma'ana la'ana Allahu man fa'ala kaza. Wannan la'anan ce ga ta tana raito, in ka aikata abu kaza ta same ka, in ka aikata abu kaza ta same ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wanda suka yi kaza, ya to duk waɗannan abubuwan ka nisace su. In ka shiga cikin waɗannan abubuwan, to shikenan zaka zo ka rasa albarka a rayuwa. Duk abin da zaka shirya sai ka zo dab da kana ganin cewa ga abin zai yiwu, sai ga Allah ya ruguza abu. Sai ka bi hanya kana ganin ga inda zaka je din, gashi ka zo gaci, sai ka koma ka ganka a farkon hanya. Saboda me? Rayuwanka babu albarka. To ka guji tsinuwan Allah, ka guji tsinuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka guji tsinuwan iyaye, ka guji tsinuwan mutanen kirki. Duk waɗannan ɓangarori guda huɗu, duk wanda ya yi kalman tsinuwa a tattare da mutum, wallahi sai rashin albarka ya tabbata a rayuwarsa. Duk abin da yake gani, duk abin da yake shirya, duk abin da yake tunani, duk ƙoƙarin da yake, sai ya yi ya gama, sai ga Allah ya ruguza abin, saboda babu albarka a cikin abin da yake aikata. To me yasa su Yahudawa suka kasa yin wancan, su ce sami'na wa ata'na, su ce wasma' wa anzurna? Me yasa ba su ya fada ba? Saboda la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsire musu saboda kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba, ko ba su yi imani sai yan kadan daga cikin su. Ana samun waɗanda suke wannan yana daga cikin ƙarin adalci ne. Allah ya ce fala yu'minuna, ba su imani amma illa qalila, sai waɗanda suke yan kadan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Bari mu amsa tambaya ɗaya. Wannan mun amsa su. Wannan biyu ne ma. Wannan yake tambaya wai ya halatta mutum ya yi aure, ya ƙara aure, matarsa ba ta sani ba? To Allah ya sa wanda yake tambayar namiji ne ba mace ba ce, ko kuma Allah ya sa mace ce take tambayar ba namiji ba ne. Don in namiji ne, alamu yana so ya ji fatuwa ne ko ya je ya gabatar da hakan ko? Wannan yana nuna kuma akwai matsala tsakanin zamantakewansu shi da iyalinsa. Abin da yasa nace Allah ya sa mace ce, kaga mace ce neman hukuncin Allah take, kuma wadda hal Allah ya sa take tambayar hukuncin Allah akan wata matsala, tana tambaya ne don ta ji kawai, tana tambaya ne don ta me, ta ɗabbaka cewa in ta ji me hukunci ba za ta damu ba. To za a ce ya halatta idan mutum ya yi aure matarsa ba ta sani ba, aurensa ya yi, sai dai bai kyauta ba. Kuma wannan yana nuna cewa babu a ashiruhunna bil ma'ruf, ba mu'ashar bil ma'ruf. Dan inda mu'ashar bil ma'ruf ya kamata ya zama na wannan matar ta sani. Zai ce to a ya za a yi bata sani ba, to ya za a yi rabon kwana da sauransu. A ai mace tana iya a aure, a aure ta Ta sarayar da wasu daga cikin haƙƙinta, har da ko da kwana ne. To tana iya ta ce ta aure ta, ita ta sarayar da kwananta, ba sai ya zo gidanta ya kwana ba. Saboda haka ita waccan tana gani kullum a gidanta yake kwana, saboda haka ba za ta zaton cewa abin nan ba. Dan malaman fiqh suna cewa in aka zo ana maganan gado, su ce wa in tara'a waladun, idan an gama rabon gado ko ana cikin rabon gado sai ga wani ɗaya ya fito, to shi ma ɗansa ne, sai suka ce to sai a yi bincike a tabbatar ɗansa ne. Ba su yi maganin cewa ko ba zai yiwu ba ko kuma ba a kyauta, kawai suka ce bincike za a yi a tabbatar ɗansa ne, domin ita ba dole ba ne a ce sai ta san cewa mijinta ya yi aure ko yana da wata matan ko wani abu mai kama da haka. Amma kamar yadda aka faɗa cewa ba daidai ba ne a zamantakewan auratayya. Da yawa irin wannan da yake faruwa mata su suke janyowa. Domin menene damuwar miji ya je ƙara aure in ya san matarsa ta fahimci hukuncin Allah cewa fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba? Ni ya ce zai ƙara aure, menene damuwa in ya san babu wani damuwa a wajen ta? Watakil akwai wasu ƴan atamfofi ma guda biyu, guda uku da ta ajiye, tana da ce ga ma wannan ƙarin gudunmawa ka haɗa cikin kayan lefe. Wannan zai ɓoye mata cewa zai ƙara aure? Ba zai ɓoye mata ba. Amma in ya san cewa in ya zo ya ce zai ƙara aure ya gama yin baccin dare, zai zo ya faɗa? Ba zai faɗa ba. To abin da yake kawo wannan kenan. Saboda haka mata su kalli cewa shari'a ce, Allah ne ya hukunta wannan abun, kuma shi ma ɗin akwai maslahan su kansu a ciki, su maiwa Allah al'amarin su. Sau da yawa mata da yawa da mazajensu suka ƙara aure, wallahi a lokacin nan suka yi haƙuri, a lokacin nan Allah yake biya musu wasu daga cikin bukatunsu manya-manya. Akwai da yawa matan da sun ɗau shekara da shekaru ba su haihu ba, suna zaune da mazajensu. In mijin ya yi aure, ya yi amarya, sai ga wanda suke gidan da suka yi haƙuri, sai ga ta haihu, sai ga tana da wata buƙata ta samu, sai ga saboda wannan haƙurin da ta yi ta bi shari'an Allah madaukakin sarki. So amma in za ta tada hankali ta tattara gahuma, shine yake janyo su mazajen su je su yi ababoyi. Wani babban mutum da aka ce ya yi aure, ya yi aure mace irin wannan, matar bata sani ba. To ka san dai yadda kuma gari yake, a raɗe raɗe ana ta dai ɗan gulmace gulmace, wannan yanzu a ce ana zaton fa. To kullum tana ta magana, tana ta magana, ta ta shagube. Ran nan dai yana nan sai ya shirya wani dabara. Ka san su mata ɗin wani lokacin akwai buƙatar siyasa wajen zamantakewa da su. Idan mutum ya ce zai fito na fito ko zai gatse gatse ko to sai a karya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in dhahabta tuqimuha kasarta. In kace sai an yi gatse gatse to sai ka karya ta. To amma in aka yi da siyasa, fa dhaka fasasa bi dhaka al-khalqa linan wa shiddatan, a wani lokacin ai sauƙi, wani lokacin ai. To shine sai wata rana sai shirya cewa matar ta zo gidansa ta kawo ƙarar mijinta wajensa, amma ta biyo ta hannun matarsa. Ta zo wajen matarsa ta ce, da Allah ya ina son ga mijinki ne, ina son kawo ƙara a wajensa. Me ƙarar menene? Ta ce, wallahi mijina ne, ina zargin cewa ko yana da wata mata a wani wajen kaza da kaza. Can haka suke, wallahi ni ba. Shikenan, bari dai, ai gwara ma yanzu wannan shari'an da ta zo wajensa. Ta je ta kira shi, ta ce gashi wannan tana da wani ƙorafi. Ya zo, me ƙorafin ki me? Ta ce kaji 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 kaji. Ya ce ki haƙuri, waɗannan abubuwan duk zarge-zarge ne da mutane suke faɗa miki don kar su kwantar hankalinki, kar ya kwanta, don su samar da damuwa a tsakaninki da mijinki. Ba gaskiya ba ne ba. Ya ce ni ma ina da wannan matsalan a gidana, kuma bari in gaya miki, ina rantsewa da Allah, idan ina da wata mata a wani waje, a wani gida ba gidan nan ba, na sake ta. Ha ba matan nan ta ce alhamdulillah. To yana da wata mata a wani waje? Matansa duk suna ina? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.